Assalamu alaikum warahmatullah. Jiya mun fita, mun je wani aiki haka, mun je gurare da dama, mun je gidajen mutane da dama. And mafi yawancin waɗanda muka je muka haɗu da su tsofaffi ne, mata waɗanda they are in their wasu 60s, wasu 70s, har 80s ma. So abin da na gani kuma nake so na sharing da ku dangane da tsofaffi shine mafi yawancin tsofaffi are lonely. Akwai shekarun da mutum zai kai za ku ga yana buƙatar a zauna tare da shi, a dinga kula da shi, a mishi wannan, a mishi. I understand that mafi yawancin su sun girmar da 'ya'yansu, sun aurar da su, mata na gidajensu, mazaje na can gidajensu tare da matansu. To amma akwai shekarun da in dai Allah ya hore ma, in zaka iya, ko da ba za ka iya zuwa ka zauna da tsofaffin nan naka ba, to ka samu wanda zai ɗan iya taimaka ma ya kula ma da su ko yaya ne. Ko yaya ne kai, ko da irin a ce cikin dangi ne zai zo ya zauna, ko da ciyar da shi ne kawai kake, at least that person ya samu wurin zama, at least dai suna tare da wani. Loneliness baya da daɗi. Mafi yawancin tsofaffin nan za ku ga they are very lonely, su kaɗai zaune. Haka muka ga wata very old lady, very old elderly person around that 70s, 80s, ita kaɗai, like ita kaɗai take rayuwa. And ba wai wasu ba wai ba su da ɗiya bane, yawancin su suna da ɗiyan, an aurar da mata suna gidansu. Musamman kun ga mu nan yankin mu, a matsayin ki na mace ba za ki kinkimi mamanki ki je da ita gidan miji, ko da ma kin ce zaki, iyayen za su ce su fa ba za su je su zauna gidan sarki ba. To amma 'ya'ya maza, ku dinga duba lamarin nan, dan ma ba za ku iya ɗaukan su kai su gidajen ku ba, ku samu ko yaya ne ku samu waɗanda za su dinga kula muku da su. Ko da a ce ba biyan su za ku yi ba, cikin dangi za ku iya samun waɗanda za su iya zauna da su, zauna a nan ne matsayin gidansu, ko da ciyar da su ne kawai kuke, kuna ɗan kula da lalurorinsu na yau da kullum. Kun ga abin da za a mata, za a mata abincin za ta ci ne, sai a ƙara da wanda zai dinga kula da ita, yake zaune da ita, yake ɗan dafa mata abinci. Gaskiya abin nan ya bani mamaki, kuma da yawansu sun bani tausayi, irin ka zauna kai kaɗai ɗin nan, wasu ba iya ba jikoki kusa, su kaɗai. To shawara na anan shine in dai har kana da uwa ko uba da suka tsufa suka manyanta and ba za ka iya kai su inda kake ba, ko kuma ba zai ka zauna tare da su ba, to ka yi ƙoƙari ko yaya ne ka samu wanda zai ɗan dinga zauna ma tare da su yana kula maka da su. Saboda gaskiya abun ba daɗi. Kawai na zauna na dinga imagining, na ce to yanzu dai ko ni a ce in ta zama ni kaɗai, ban ganin kowa, irin fita ma wuya yake musu da kun ga sun tsufa. Kawai suna zaune suna salati suna yin addu'o'insu, amma dai duk da haka suna buƙatar wasu a kusa da su. So Allah ya ba mu ikon yin abin da ya dace. Allah ya sa mu dace.